Alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Kamar dai kullum, yau wannan tasha ta kawo muku wasu fitattun jaruman Kannywood wanda rayuwarsu ta kasance abar tausayawa, wani ɓangaren kuma wa'azi ga sauran jarumai da ma al'umma baki ɗaya. Kamar dai yadda kowa ya sani, akwai jaruman Kannywood da dama wanda sun kwashe tsawon shekaru suna ba da gudunmawa a masana'antar ta Kannywood. Amma kuma a ƙarshe sai ka ga sun faɗa wani hali na ban tausayi wanda wasu har sai ta kai su ga neman taimako wajen al'umma. Amma idan wannan shine zuwanka na farko shafin mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Na ɗaya, Malam Muhammad Umar da aka fi sani da Malam Waragis, ɗaya daga cikin fitattun dattawan jarumai masu taka rawa a matsayin iyaye a masana'antar Kannywood. Malam Waragis dai mutumin jihar Plateau ne, ya kuma daɗe yana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood. Amma bayan tsawon lokaci sai aka daina jin ɗuriyarsa, lamarin da ya kai ga har masoya suka fara tambayar dalili. A ƙarshe dai an tabbatar da cewa jarumin rashin lafiya ne yake fama da ita wanda har yake neman taimako a wurin al'umma musulmai. Hakan dai ya matuƙar jawo cece-kuce, lamarin da ya sa har aka ringa sukar masana'antar ta Kannywood kan cewa ba sa son taimakawa junansu. Malam Waragis ya rasu a shekarar 2018, ya kuma rasu ne sanadiyar ciwon ƙoda. Na biyu shine Ashiru na Goma, fitaccen darakta a masana'antar Kannywood. Ashiru na Goma ya ba da gudunmawa matuƙa a harkar fim. Ya yi fina-finai da dama wanda suka yi fice kamar irin su Tutar So, Dama da Hauni da dai sauransu. A ƙarshe dai shi ma sai aka daina jin ɗuriyarsa a masana'antar na tsawon shekaru. Amma a shekarar da ta gabata ta 2021 an ga daraktan a cikin wani irin yanayi na ban tausayi da rashin gata, wanda mutane da dama suka fara bayyana lamarin nasa a matsayin ciwon hauka. Faruwar hakan dai ya yi matuƙar jawo cece-kuce ga masana'antar ta Kannywood, inda mutane suke faɗin cewa jaruman Kannywood sun ƙi taimakon daraktan duk da irin gudunmuwar da ya ba da a masana'antar a lokacinsa. A ƙarshe dai fitacciyar marubuciya Fauziya D. Suleiman ta kai daraktan asibiti, inda kuma ta bayyana cewa likita ya ce daraktan yana fama da matsananciyar damuwa wacce a turance ake kira da depression, kuma wannan lalura ce take haifar masa da gushewar hankali a wasu lokutan. Na uku shine Hamza Yahaya, jarumi a masana'antar Kannywood wanda Allah ya haɗa shi da ƙaddarar 'yan bindiga inda suka harbe shi a fuskarsa, wanda harsashi ya taɓa masa hancinsa ya kuma haifar masa da mummunan rauni. Bayan aiki da aka yi masa sai kuma ya koma baya numfashi yadda ya kamata, hakan yasa aka nemi taimako har dai aka samu wani bawan Allah ya taimaka masa aka fitar da shi waje aka yi masa aiki. Duk da kasancewar hancin nasa ya fita, amma dai a yanzu ya samu lafiya yana ci gaba da numfashi yadda ya kamata. Na huɗu shine Sani Idris Moda, shi ma yana cikin manyan jaruman Kannywood da suka kwashe tsawon lokaci suna ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood. Moda dai ya yi fina-finai da dama wanda suka haɗa da fim ɗin Nagari, Amalala da kuma fim ɗin Wasila, wanda a nan ne ya yi fice matuƙa duniya ta san shi. Moda shi ma yana cikin jerin jaruman Kannywood da rayuwarsu ta kasance abar tausayawa, domin shi ma ya haɗu da jarrabawa ta matsanancin ciwon suga wanda ya yi sanadiyar yanke masa ƙafa da aka yi. Jaruman Kannywood da dama sun ziyarce shi domin jajanta masa, kamar irin su Jarumi Ali Nuhu, Hamisu Iyantama, Saratu Gidado da dai sauransu. A ƙarshe kuma wata ƙungiya ta tallafa masa da kuɗaɗe domin kula da lafiyarsa. Ta biyar, jaruma Ladi Muhammad da aka fi sani da Ladi Mutuka Raba, tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood wacce ita ma ta kwashe tsawon lokaci tana harkar fim. Ladi ta fara harkar fim tun a lokacin da take fitowa a matsayin 'yar rawa, wanda daga baya kuma ta soma fitowa a matsayin jaruma mai jan ragamar fina-finai. Ladi ita ma ta sha fama da matsananciyar rashin lafiya wanda ita ma sai da ta kai ga ana ta wallafa hotunanta a shafukan sada zumunta ana neman taimakon al'umma. Faruwar hakan dai ya matuƙar jawo cece-kucewa masana'antar. Amma daga ƙarshe an wallafa wata bidiyon jarumar inda take bayyana cewa ita bata nemi taimako ba a shafukan sada zumunta. Ladi ta rasu a shekarar 2020. Mutane da dama sun bayyana jarumar ta sha fama ne da ciwon kansa, amma kafin rasuwarta ta fito ta ƙaryata hakan. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.